Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya da su sauya tunaninsu a game da ƙasar. A sa'ilin da yake jawabi a lokacin da ya karɓi tawagar wakilai daga majalisun tarayya wanda suka je domin yi masa gaisuwan sallah babba, Shugaba Tinubu ya ce yana da matuƙar muhimmanci ga 'yan Najeriya su sauya yanayin tunaninsu domin ciyar da ƙasar gaba. Ya yi Allah wadai da yanda wasu 'yan ƙasa suke yin ɓarna na gangan kamar cire wayoyin lantarki, ƙarafan titin jirgin ƙasa da sauran munanan ayyuka da sunan talauci. Ya ce akwai talauci, akwai wahala a ƙasar. Ba mu kaɗai ba ne muke fuskantar haka, amma dole ne mu fuskanci matsalolinmu. Tawagar, wanda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya jagoranta, ta haɗa da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin, mataimakin kakakin majalisar wakilai Honorable Benjamin Kalu da sauransu. Shugaban ƙasar ya ce tattalin arziki a lokaci mai tsanani shine ƙalubale da dole ne mu fuskanta, kamar yadda na faɗa a jawabina, duk da wahalan da zai kasance da ƙalubale da zai iya fuskanta, ba zan iya juya wa 'yan Najeriya baya ba. Shugaban ƙasan ya yaba wa shugabannin majalisun tarayya sakamakon goyon bayan da suke baiwa gwamnatinsa, wanda ya haifar da wasu nasarori masu muhimmanci a gwamnatinsa.